Gaba ɗaya inda yana nan da hannun shi za a gayyato mutanen Afirka gaba ɗaya. To da yake bai nan, sai a dole yanzu ni na gano muhimmancin shi, saboda ni aka bar ma nauyin gayyato mutanen Nijar. Sai da na je har Nijar, na bi kowace ƙungiya ɗaya bayan ɗaya, abin da yake yi da na bi su, na gayyato su. Na je Cote d'Ivoire, na je Benin, na je Togo, na je Burkina Faso.
Har duk su an kakkai musu wannan
Duka ni kaɗai duka da shi yake yi duka.
Sakataren alarammomi na ƙungiyar Izala na ƙasa, kuma Alaramma Nasiru Salihu Gwandu, wanda shi mana addu'an kullewa. Akan kula, yaya wani saƙon fata alkhairi kake da shi a wannan taro da ake gabatar?
Wannan taro, fata alkhairi bayan sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu.
Wato muna yi ma a ɗaukacin gaba ɗaya al'umma musulmi godiya saboda karɓa kiran da muka yi musu. Mun kira al'umma, sun zo fiye da yadda muka zata. To saboda haka muna ma kowa fata alkhairi, kuma muna fata wannan taron da muka yi idan sanadiyar haɗin kai tsakanin musulmai imu imu. Sannan kuma mun yi wannan haɗuwa ne saboda yaƙi da tsatsauran ra'ayi da ake yi. Abin da ya kamata a haɗa kai a zauna lafiya. Mutane wasu da ba su fahimta ba sai su zo suna ta abin da bai dace ba. Shi yasa muka haɗa kowa da kowa don a nuna muhimmancin ɗan adam taka. Mutum duk inda ka gan shi, Allah ya shi yana da muhimmanci, kuma a zauna lafiya yana da muhimmanci. To kuma jama'a sun karɓa kira. Allah ya ba mu zaman lafiya, kuma yadda kowa ya zo lafiya, Allah mai da shi gida lafiya.
Yayin da aka yi opening ceremony, kai addu'ar rufewa da karatu Alkur'ani, amma kuma sai muka ji kayi kira'an da ba ita aka saba da ita ba. Dama ba wancan kira'an kaɗai ka iya ba ne?
Ina yin kira'o'i ba ɗaya ba. Daman waccan kira'a ina yin ta ta Warsh bisa membari, saboda sun ɗauke ni a ƙungiyar Izala kamar ni ne ramzi nasu, takensu. In an ji muryata irin muryar Yahuza, saboda haka sai a san ƙungiyar Izala. In ba haka ba, wurin sallah ba ita nake yi ba, wurin karantar da yara ba ita nake yi ba, musamman ma karatun da na yi na kira'at ne, kuma har Allah ya kaddara na kai matsayin doktora, kaɗan ya rage a bani wannan takarda. Saboda haka ina kira'o'i daban-daban, amma wannan kira'a na yin ta kan membari saboda su Izala sun ɗauke ni matsayar ramzi nasu, bi ma'ana matsayar takensu. So kuma muka duba muka ga bata saba ma musulunci ba, saboda ahkamu tajwid, kamar yadda makaranta Alkur'ani su sun sani, mustahabbi ne ɗabbaka su ma dama baka canza ma'ana ba, to Qur'ani da ka karanta daidai ne. To saboda wannan manufa shi yasa muke wannan karatu a kan membari, amma muna kira kowane iri insha Allah.
Amma ka Tasirantu da cikin wasu alarammomi, shi Malam Yahuza ne ko da akwai wasu alarammomi da ka
Na tasirantu ƙwarai da Malam Yahuza Bauchi.
Masha Allah.
Eh, na abin nan mun yi ta abin nan da shi, musamman wuraren wa'azi da kasasuwan shi, ta nan na ƙara gwanewa wurin karatu irin nashi. Ha kuma Allah madaukin sarki cikin ikonsa mu ma ya mana daraja da baiwa irin wanda ya ba mu, kuma mun gode masa. Allah ya sa albarka.
Daga cikin wanda kuka tasirantu da su da Allah ya ɗauka rayuwar shi akwai Sheikh Abubakar Giro.
Allah ya gafarta masa.
Tabbata da ce yana da rai da shi
za mu yi wannan. Saboda haka muna amfani da wannan mu roƙon mai gafara Allah, Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Giro, ƙaramin ambasada. Yanzu haka gaba ɗaya inda yana nan da hannun shi za a gayyato mutanen Afirka gaba ɗaya. To da yake bai nan, sai a dole yanzu ni na gano muhimmancin shi, saboda ni aka bar ma nauyin gayyato mutanen Nijar. Sai da na je har Nijar, na bi kowace ƙungiya ɗaya bayan ɗaya, abin da yake yi da na bi su, na gayyato su. Na je Cote d'Ivoire, na je Benin, na je Togo, na je Burkina Faso.
Har duk su an kakkai musu wannan
Duka ni kaɗai duka da shi yake yi duka. Kuma muka gayyato su da sunayensu da tiket ɗinsu, da mutanen Kamaru da Gabon, don ni kaɗai gayyato su, wanda da duk Sheikh Abubakar Giro ke yi. To dai suka ga tare muke zuwa da shi duk ƙasashen nan. Saboda haka da suka duba suka ga ba Malam Giro, sai aka nemo wanda aka sa na yi wannan aiki, kuma a yi nasara, duk sun zo.
Allah ya saka da alheri, Allah ya biya ku.
Muna godiya, Allah Allah ya ba mu daman da za mu zauna mu ji karatun nan.
Barakallahu.
Kuma amma a ƙarshe aka kalla wannan kira'an da kake yi, ba kai ƙoƙarin yin complete set ɗin shi ba kamar yadda kai na a banda wanda kai na
Wannan ina kira'ar abin nan, wannan kira'a ta Hafs, ina ƙoƙarin complete Quran na ta ita ma.
Allah ya nuna mana.
Zan yi ta, da yake mun yi qira'at ɗin, mun samu, ina da ma ijaza ta Warash a Makka da ta qira'atu saɓa duka, ba ma ban gama ba, yanzu haka yana yi, amma tasjil na qira'a Hafs shi kuma ina yi, insha Allah complete Quran zai fito insha Allah.
Insha Allah, Allah ya nuna mana.
Amin, barakallahu fikum. Amin.